بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Allah ya ba mu ladarsa kuma ya taimaka mana wajen kamun kai da kiyaye dokokin wannan wata mai alfarma. Wato, ‘yan uwa musulmi, mutumin da Allah Ubangiji ya bashi damar yin azumi, to Allah ya kyautata masa. Allah ya ƙara mana kyautatawa, ya ƙara mana albarkar wato azumin wannan wata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa a wannan wata ne ake bubbuɗe ƙofofin rahama ko kuma dai ƙofofin sama, a rufe ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna, ana rufe ƙofofin wuta, ana ɗaɗɗaure shaiɗanu. To kun gani dai mutumin da an ɗaure shaiɗaninsa a wannan wata, sannan kuma har wa yau yana ƙoƙarin kwance shi don ya ɓata mishi aiki, to hakika babu taɓaɓɓe kamar sa. Taɓaɓɓe ne kuma taɓaɓɓe ne a rayuwarsa. Don ba shi da taɓuwa ba zai yi irin wannan ba. Allah ya taimake ka cewa shaiɗan ba shi da iko a kanka a wannan wata, kana ƙoƙarin ya yi iko a kanka. Saboda haka mu gane batun cewa ana rufe ƙofofin wato wuta, ma'ana dai Allah zai taimake mu, ayyukan wuta duk za su ragu, ayyukan da za su sa mutane wuta za su ragu a cikin wannan wata. Cewa ana buɗe ƙofofin aljanna, ma'ana ana bubuɗe ayyuka da za su sa mutum aljanna, Allah zai sauwaƙe su ga mutum. Cewa ana buɗe ƙofofin sama a wata riwaya kuwa, ma'anan shi Allah yana karɓar duk addu'an waɗanda suka yi suna addu'a a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda haka, wato, ‘yan uwa musulmi, kada wannan dama mu rasa ta, ya kamata mu tsaya tsayin daka a kanta. Muna cikin Suratu Yasin. Allah Ubangiji ya yi bayanin wannan gari da ya aika wato waɗannan mutanen manzanni guda uku. Waɗannan manzanni guda uku mun ce Yadda lamarinsu ya zo cikin kamar wato abin nan wannan Apostles ko kuma dai a cikin wato A'malur Rusul wanda suke faɗa ayyukan manzanni. Mutane ne wanda Annabi Isa shi ya aiko su Antakiya, suka je wajen sarkin Antiochus sun yi shi magana, sai wato ƙarshen su da yadda Alƙur'ani ya bayyana. Wasu malamai ko suka ce a'a, wayannan manzanni guda uku wasu manzanni ne da Allah Ubangiji ya aiko su ga wannan gari da aka ambata, ba wai waɗanda Isa ya aika ba, domin na Isan da ya aika ba annabawa ne ko manzanni ne daga wurin Allah ba, a'a, almajiran shi ne, suna daga cikin hawariyin, su ne suka je wannan gari na Antakiya. Sannan kuma wannan gari, wato waɗannan manzanni, an nuna cewa Allah Ubangiji daga ƙarshe ya halakar da wannan gari, ya saukar mata da azaba har mutane, wato mutane sun zama babu. Abin da an sani a tarihi, kamar yadda shi Abu Sa'id al-Khudri yana gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce, ai bayan Attaura ta sauka, ba wata al'umman da Allah ya saukar mata da azaba na gama duka ɗin nan, bai faru ba, wato sam bai faru ba. Dalili shine Allah Ubangiji da yana duk al'umman da ya saukar mata da azaba ya ƙarasa ta gaba ɗaya, ya ƙarasa ta gaba ɗaya, yana ƙarasa ta. To wannan Allah ya dakatar. Bayan Attaura, duk waɗanda Allah Ubangiji ya aiko musu da manzo, idan ba su bi ba, azabar sai keɓe waɗanda su ne ummul khaba'ithin matsalar, ba zai gama duk kowa da kowa ɗin ba. To a nan ne ƙarshe lokacin da waɗannan manzanni sun zo wannan gari da aka ce Antakiya, wasu malamai ma sun ce ai watakila ma garin Antakiya wannan daga baya ne, ba wancan, wato watakila wata ke daban, ba wannan Antakiyan da mun santa ba, domin Antakiya ɗin nan masu ita ai ta sun yi imani da manzannin Annabi Isa alaihi salam. Shi wannan shi Shamun da ya zo an ɓoye shi, ya zo ya sadu da mutum biyu ɗin nan, ƙarshe dai an sasanta, an daidaita bayan sun ga mu'jizozi na raya, na warkar da masu cututtuka iri-iri, sai suka tuba, sai Allah Ubangiji ya ni'imtar musu da rayuwa mai daɗi, azaba bata sauka a kansu ba. Saboda haka kissar mutum uku ɗin nan ta maimaitu, wato ta auku sau biyu. Akwai waɗanda Allah ya aiko su musamman a wani gari, wato kafin Attaura, sannan kuma su ne Yasin tana maganansu. Na Annabi Isa da ya aiko wajen Antioch kuma gaskiya ne, shi kuma hanyar shi daban ne, duk da wato duk da in an duba za a iya gane. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin cewa a kissar waɗancan manzanni da muka faɗa na Yasin, ai waɗannan mutum uku duka ƙarshe bayan aka yi abin nan, sai wani mutum ya zo wanda ya zo daga cikin gari ya yi musu wa'azi, wanda ana ce masa wai Habib. A wannan riwaya na wato na cewa waɗanda an aiko su ne daga wajen Annabi Isa alaihi salam. A bisa gaskiya ko wani mutum ne, Alkur'ani bai ambaci sunansa ba, ya zo daga cikin karewan gari yana ce musu ku bi manzanni, ku bi wanda baya tambayar ku wani lada ko wani abun nan ba. A ƙarshe su waɗannan kafirai sun tashi sun kashe shi. Bayan aka kashe shi ne ya ga irin ni'imomin da Allah ya shirya masa a cikin aljanna. Shi ne yana cewa ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Da ina ma da mutane na sun san, yayi musu wa'azi lokacin da yana da rai, ya mutu ma da ya ga alheri yana fatan da ina ma da sun samu irin shi. To shi wannan wato kissa ce can gabanin saukar Attaura. To Allah Ubangiji yana ce,
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء.
Bayan yake attakhidhu min dunihi aliha, In yuridni ar-rahmanu bi dhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Inni idhan lafi dalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Bayan ya ce, na yi imani da Ubangijinku, ku ji ni. Ya gaya ma annabawan ne su ji shi ko kuma jama'arsa su ji shi. To, inni amantu bi rabbikum fasma'un, qila udkhulil janna. To, bayan ya ce musu inni amantu bi rabbikum fasma'un, sai aka fara jifansa da duwatsu har ya mutu. Wasu kuma suka ce an yayyanka shi har ya mutu. To, shine ya ce wato abin nan, wa ma anzalna, Ubangiji yana cewa ba mu saukar ma jama'arsa ala qaumihi min ba'dihi, bayansa ba mu saukar da wato wasu runduna na mala'iku daga sama su zo su taimake shi ba. A'a, ai abunsu bai kai haka ba ma. Min ba'di min jundi minas sama wa ma kunna munzilin, kuma ba ire-iren waɗannan abubuwa ne muke saukar da wato mala'iku su zama rundunar yaƙi saboda su ba ne. A'a, an aiko da Sayyidina Jibril alaihi salam, ya tsaya a ƙofar gari, ya yi tsawa kenan, kowa ya narke inda yake, duka sun halaka ga baki ɗayansu, su waɗannan mutane. To waɗanda Isa ya aika musu kuwa ba abin da ya same, sun tuba kuma sun ci gaba da rayuwarsu. Saboda haka ba su ake nufi ba, wato wasu annabawa ne daban da manzanni waɗanda ake nufinsu. Qala ya, wa ma anzalna ala qaumihi, ba mu saukar ma wato jama'arsa min ba'di, a bayansa, bayan shi ya halaka, min jundin minas, bayan ya mutu, wato bayan an kashe shi ɗin nan, ba mu aiko da wasu runduna na mala'iku daga sama su zo su taimake shi ba. Wa ma kunna munzilin, kuma a ire-iren waɗannan abubuwa ba ma saukar da rundunoni na mala'iku gare shi ba, wato a ƙasa ga mutane daga kafirai ba. In kanat illa sayhatan wahida, ba abin da ya kasance face tsawa ɗaya tak, fa iza hum khamidun, ga sunan da duk sun bice, wato sun mutu kamar wuta ka zuba ruwa a kanta, sun halaka ga baki ɗayansu. Shine abin da ya faru game da wannan. Abdulmalik bin Umair ya ce Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi ɗaya daga cikin sahabbai daga mutanen Ta'ifa, ya yi imani, ya musulunta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To dama aka ce in wato akwai ƙa'idoji kamar a zamanin Manzo Allah, kamar mutum ya nemi a naɗa masa tuta ya zama shugaban jama'arsa, ko kuma a cikin hanyar wato malaman lahira a ce ka nemi a naɗa ka ka zama muƙaddami ko wani abun nan. To duk wannan babu shi a bisa ƙa'ida. Shi wannan mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi, ya Manzo Allah, ni na riga jama'ata duka musulunci, ka naɗa ni in je gunsu in kira su su musulunta. Ya ce masa, Nu'aym, ina jin tsoron za su kashe ka. Ya ce, Manzo Allah, ko sun same ni na bacci ba za su tada ni ba. Ya ce, to shikenan. Ya ce, to na naɗa ka, ka je ka zama kai ne shugabansu, ka je ka kira su zuwa addinin musulunci. Sai ya tafi. Ya zo inda Allata da Uzza aka kafa su ana musu bauta ɗin nan, ya ce ma Allata, Allata la Lata ba'da yau. Uzza ya Uzza, la Uzza ba'da yau. Wato, ya ce gobe da safe zai yi muku abin da zai bata muku rai. Abin da ya gaya musu cewa ba wani Lata, ba wata Uzza, insha Allah za ku ga abin da zai yi muku wato washe gari. Da ya je ya farfaɗi waɗannan magana cikin gari, sai Saqif, wato mutanen Taif, abun ya dame su. Ya ce musu, ya ma'ashara Saqif, ya ku jama'ar Saqif, inna Lata la Lata, Lata daga yau babu wani Lata, wa innal Uzza la Uzza, daga yau babu wani Uzza, ku bauta wa Allah makaɗaici wanda ya halicce ku. Aslimu taslamu, ku musulunta don ku tsira. Ya ma'ashara al-ahlaf, ya ku waɗanda kuna da alkawarin yarjejeniyar zaman lafiya ko abokintaka ko kuma defense tsakaninku da sauran wato cikin ƙabilun Laraba, tsakaninku da kuma mutanen Thaqif. Innal Uzza la Uzza, ku sani fa ba wata Uzza, ba wata Lata. Aslimu, ta kuma ku musulunta don ku tsira. Qala dhalika thalatha marratin, ya faɗi wannan sau uku, sai wani daga cikin waɗanda ba su yarda da maganar shi ba. Faramahu rajulun, sai wani ya jefa shi da kibiya. Fa asabahu fil akhal, ya same shi a cikin wannan, me ake cewa, ka'ab, ka'ab rijlihi, wato ya same shi cikin
A dunduniya.
A dunduniya?
Nan ko?
Eh. A dunduniya. To, wurin dai wato ƙarshen kafan nan na ƙasa, yawa, na takun kai. Sai kibiyar ta same shi nan, nan take ya faɗi ya mutu. Shi wannan mutum da Annabi ya ce masa, "Kar fa su kashe, ina jin tsoro za su kashe ka." Ya ce, "A'a, ko ina bacci ba za su tashe ni ba." To gashi nan dai gabaki ɗaya ma an ɗebe shi daga duniya. To shi aka kashe shi. Da aka kashe shi, labari ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dama ya sani. Sai ya ce, "Hadha mathaluhu ka mathali sahib Yasin." Wato darajarsa da misalinsa misalin mutumin da aka ambata a cikin suratu Yasin, na wanda waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a. To shi wannan irin shi irin shi ne. Shi wancan ma yayi ma mutanen shi wa'azi aka kashe shi, shi wannan kuma yayi ma mutanen shi wa'azi suka kashe shi. To Allah Ubangiji yana gaya musu, "Ma anzalna ala qaumin ba'di min jundi minas sama kunna munzilin." Ba mu saukar da wani abu nan ba. Ba mu saukar musu da wato runduna ba. Haka ne Jibril alaihi salam ya yi tsawa suka halaka dukansu gaba ɗaya.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Malamai sun ce, wato batun cewa wannan Antakiya wanda muke magananta ita ce Antakiya na da, wato Antakiyan da yanzu muka santa ba Antakiya na yanzu dai, wata Antakiya daban ne. Amma wannan Antakiya wanda Antioch shine shugabanta, hakika bata halaka ba, waɗanda suke cikinta ai sun imani, sun bi waɗanda Annabi Isa ya aiko su zuwa gare su ɗin nan, kuma ita ce ta zama cibiyar Christianity a farkon lokacin. Bayan wannan, wato bayan ita Antakiya, akwai kuma wurin da wato aka maida shi ne na biyu cibiyar Kiristoci, shine Baitul Maqdis a Sham. Sannan kuma, wato farko dai Antakiya da kuma abin nan, Baitul Maqdis da kuma da Iskandariya, sai kuma Roma. Waɗannan wurare su ne cibiyoyin Christianity a wancan zamani, kuma har yanzu tun da aka kafa su har yanzu dai irin wannan azaba ba ta same su ba. Saboda haka an ɗauka garin da ake magananta a can, alƙaryar da ta zo cikin Suratu Yasin, ba Antakiya ba ne. Amma Antakiya su huɗu ne dama cibiyoyin Christianity bayan Annabi Isa sun tabbata, kuma a ciki ne aka nannaɗa shugabannin Christianity. Su ne na ɗaya dai ita wannan Antakiya da muka ambata, da kuma Baitul Maqdis, da kuma wato Iskandariya wanda take ƙasar Masar, da kuma Roma. A nan ne yanzu Pope yana can bayan an karɓi wato Constantinople, aka karɓa ta zama cibiya na ƙasar Turkiya na musulmi, ta shiga hannun musulmi, shine sun ƙaura daga nan sun koma Rome. So waɗannan wurare guda huɗu su ne wuraren da Christianity ta yi ƙarfi, kuma a cikin tarurrukan da ake yi cikin waɗannan garuruwa ne aka yi naɗe-naɗe, aka yi, aka ƙage waɗannan darajojin da suke faɗa, wato su shamamisa, ƙasawusa, bafari da dai sauransu duka. Bismillah.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Ba ta kasance ba face tsawa ɗaya ne tak, wato sai ka ga dukan sun bice sun zama babu. Allah Ubangiji duka ya halakar da su.
يا حسرة على العباد.
Nadama ta tabbata akan bayin Allah, da tun sun tuba da sun tsere, amma dai kullum suna aika ma kansu, suna shirya ma kansu abin da zai halakar da su, kuma abin da za su yi nadama ƙarshen sa. Ya hasratan alal ibad.
ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Babu wani manzo da zai zo musu daga Allah Tabaraka wa Ta'ala da saƙo, sai ka same su suna istihza'i da shi, suna izgili da shi, suna wasa da shi, haka dai ƙarshe su ƙaryata shi kuma ko su kashe shi ko kuma dai wani abu ya faru.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
To, kamar da yadda aka gani, kaga su dama waɗanda abin bala'i ya same su cikin wannan lamari su mutum uku ne.
Ɗaya dai mun faɗa wanda aka na mutane Yasin sun kashe shi. Shi wannan kuma Nu'aym ya je Ta'if, mutanen Ta'if suka kashe shi. Na ukunsu shine mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da shi wurin wato abin nan Musailiman Kazzab ya kama shi. Bayan ya kama shi yana ce masa, wato ka ce, wato ce masa, ka yi imani da cewa Muhammadu Rasulullah? Ya ce i. Ya ce to ka yi imani ni ma Musailama Rasulullah? Ya ce ai ba na ji. Sai na gaya masa har sau uku. Ya ce in ya ce masa Muhammadu Rasulullah, ka yarda shi manzon Allah? Ce eh, manzon Allah ne. In ya ce masa to ni fa ni Musailama ya nake kuma? Sai ya ce ni ba na ji maganar da kake faɗa. To sai ya fara kashe shi, a yayi yanke shi gaba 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 har ya mutu. A bisa tsarin tarihin al'umma na Bani Adam, wato jakada ba a kashe shi. Mutumin da ya tafi aka aiko shi da sako daga wani wuri, wani sarki, sarki zuwa wani sarki, ko daga wani annabi zuwa wasu mutane, jakada al'ada ba a kashe shi. Amma Musailama da yake abin shi daga shaidan ne, sai ya fara wannan mummunan sunna na kashe jakadu, ya kashe wa'annan. Amma nasa da suka zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kashe su ba, ya maido su kamar yadda dai sunnan ta tabbata kan wannan. Abdullahi, bismillah.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Har yau ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wayanda suka riga zuwa, wato waɗanda suka riga farko ga karɓar shiriya su uku ne. Yusha ibn Nun, wanda ya yi imani da Musa gabanin kowa da kowa. Sannan kuma wanda ya zo wanda ya bi Annabi Isa alaihi salam farko cikin wannan al'umma ta Kiristiyaniti a lokacin, wato wannan mutumin da aka ambata a nan suratu Yasin. Sannan kuma as-sabiq, wanda ya riga zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yara, Sayyidina Abubakar. Ko da shi wannan hadisi mu Ahlus sunnati ba za mu yarda, don akwai wani mutum daga Shi'a shine yake ruwaito shi. To amma dai abun gaskiya ne, domin Sayyidina Abubakar daga maza shine farkon wanda ya riga zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga matasa yara ƙanana Sayyidina Ali bin Abi Talib. Daga mata Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Daga bayi Sayyidina Bilal bin Abi Rabah. Daga Rumawa Sayyidina Suhaib. Daga Farisa Sayyidina Salman al-Farisi. Wayannan dukansu kowannensu al'ummarsa da dangin zai zama shine limamin su, shine na farko da ya imani. Saboda haka wato shi wannan waɗannan mutane da suka halaka dukansu suna da daraja da ɗaukaka a wurin Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma abin da yake cikin wannan hadisi mun riga mun gaya muku. Wato shi wani mutum ne ana ce masa Hussein al-Ashqar. Hussein al-Ashqar ɗin shine tushen riwayar wannan hadisi. To malaman sunna sun mayar sun ce ba za su yarda da shi ga mazhabarsa, watakila ya kawo sunan Sayyidina Ali akan haka, amma hakika ba a canza ta. Sayyidina Ali ya tashi a ƙarƙashin Annabi, shi yana yaro sai ya musulunta tare da Annabi. Wannan ba ma'anarsa shi ya fi Sayyidina Abubakar ba ne. A'a, Sayyidina Abubakar daga cikin manya waɗanda komai da komai yana hannunsu, ga arziki, ga shugabanci, ga girma cikin Ƙuraishawa, shi ya zaɓi Annabi ya zo ya musulunta ko ta yaya, kuma shi balagagge ne, babba ne, shi ko ta yaya shi ne za a ce shugaba. Bismillah.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Shin ba su gani ba al'ummu daban-daban da Allah halakar kuma sun mutu, da waɗanda kuma ba halakar ba haka mutuwa ta same su sun mutu ɗin nan, ko ɗaya baya dawowa gare su. Cewa duniya dama haka take, a mutu a tashi, a mutu a tashi, a'a, tashin da suke faɗa ɗin nan faɗa ne suke yi. Cikin waɗanda su mutu sun san su ɗin, waye ya dawo musu? Babu, ba wanda ya dawo. Saboda haka wanda ya mutu ba zai dawo ba sai dai lokacin tashi ya tashi. Aƙidar cewa wato wanda muna ce masa aqidatul ba'as, wanda kamar mutanen Buda suna da ita irin wannan aƙida cewa mutum in ya mutu zai tashi wata ƙasa daban. To wannan magana ba shi tushe a musulunci. Wa in kullun lama
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Haƙiƙa duka gabaki ɗaya waɗanda suka mutu na farko da na baya duk gaba ɗaya Abun tarawa ne a gaban mu gobe a lahira. Ubangiji yana ce duk zai tara su, kuma waɗanda sun cancanci tambaya zai tambaye su, waɗanda kuma sun cancanci sakamako na alheri zai yi musu.
وآية لهم الأرض الميتة.
Tashin matattu abu ne wanda yana ba su mamaki, kullum suna mamakinsa. Ubangiji yana ce shin ba sa gani ne, aya ce gare su al'ardul maita, ƙasa wadda ta mutu ta bushe bayan tana da ciyayi da itatuwa da fure iri-iri, sai ka ga ƙasan nan ba cikin rani sai ta zama sumul ba komai a kanta. Sannan ahyaynaha, sai ka ga ruwa in ya sauka kuma abubuwan da bara suke kanta ɗin duk su tashi kuma su fita, kowa yana ganin su. To wannan bai isa aya gare su ba? Ƙasa da ruwan sama da tsirrai da dai itatuwa da abubuwan da suke fita da ƙasa bai isa aya gare su ba, su san cewa in an mutu za a tashi?
وأخرجنا منها حبا.
Kuma muna fitar daga ƙasar itatuwan da suna ɗauke da ƙwayuka da kuma tsaba, faminhu ya'kulun, daga ciki suna ci, ba su bai zama aya gare su ba?
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Waja'alna fiha, muka sanya a cikin ƙasar, jannatin, gonaki iri-iri, min nakhilin, na dabino, wa a'nabin, da na inabi iri-iri, wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma mun gudanar a cikinta wato maɓuɓɓugar ruwa ko kuma idanun ruwa suna ta gudana a cikinta. Wannan ni'imomi muka yi musu saboda me? Saboda
ليأكلوا من ثمره.
Don su ci daga cikin 'ya'yan waɗannan itatuwa da suke tashi, ko kuma lambu ko ganyen waɗannan itatuwa da suke tsira. Duka Allah sanya mana arziki a cikinsu, muna ya shirya mana abinci a ciki.
وما عملته أيديهم.
Sai dai hannayensu ba su suka aikata wannan abu ba, mutane ba su ne suka yi wannan ba. Kowa ya san ba shi ya saukar da ruwa ba, ba shi ya tsirar da itatuwa ko kuma ciyayi da sauransu. Duk abin da mai amfani gare mu da mai amfani ga dabbobinmu duka, ba wanda zai da'awar cewa shi ne shirya.
أفلا يشكرون.
Misali ma mai sauƙi, mai gona ya ce, a gonar ai ni ne na nome. To a tambaye shi hatsi ko iri wanda ya shuka da can wa ya kawo masa? Ai iska yana nan duniya ne, ba shi ya shirya ba, ko ba haka ba? To in ka ce a wani watakila Adam, to Adam shi ma ai irin ka ne, abin da ka gagara Adam ma ba zai iya yi ba, sai dai Allah ya yi shi mu'jiza gare shi au taimako gare shi. Saboda haka Adam ma ya samu abun a shirye ne, ya yi amfani da shi. Bayan shi ma haka har yau har gobe har tashin kiyama. Wayannan abubuwa duka ayoyi ne daga Allah don mu amfana, don kuma mu yi imani da tashi bayan mutuwa.
أفلا يشكرون.
Shin ba za su gode wa Allah ba kan waɗannan ni'imomi?
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Subhanalladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Tsarki da girma ya tabbata ga Allah Ubangiji mahaliccin wato abubuwa duka biyu biyu, min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Ko ba haka ba? Duk abubuwa Allah Ubangiji ya halicce su biyu biyu, namiji mace, namiji da mace, itatuwa ne, tsuntsaye ne, bani Adam ne, dabbobi, kifaye, duk har ma abubuwan da kana shuka, shukan nan ma ga sunan dai, duk itaciya ba za ta yi ƴaƴa ba sai in wani, wato an ɗauki wani abu daga namijin an saka a cikinta. Iskoki ne Allah ya kallafa su da wannan, su suke yi. Kamar dabino kan mutane ma suna yi masa, tukun zai yi abun kirki, in ba haka ba sai ya fita ba shi da wani amfani. Manzo Allah da ya zo Madina ya sa mutanen Madina suna yin wannan talqihi, su ɗauki bakin zuciyar abin nan, zuciyar abin nan dabino namiji a sa na mace, sai ta yi ƴaƴa. Yake musu wannan ina zato ko ba ku yi ba, ba zai komai ba. Sai suka ce ta ai za mu bari, suka bari. Shekaran dabino ya fito duk ba za a iya cinsa ba, ya zama duk bashi da wani amfani.
Ya ce musu, to ku yi, ku antum adra bi shu'uni duniyakum, ku yi, kun fi ni sanin lamarin ku na duniya, ku ci gaba da yi. To daga baya ne Allah ya saukar da wannan aya, kuma aka gane cewa ashe abubuwa ma duka gaba ɗayansu, halitta duka namiji da mace, namiji da mace ne, haka Allah shirya su. Wa subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardh, da abin da ƙasa take fitarwa, tana take tsirarwa, wa min anfusihim, da kuma su kawunansu, su ma namiji da mace ne, sannan su yi amfani samun wato ƙari ko kuma ƙaruwa na 'ya'ya. Wa mimma la ya'lamun, haka kuma Allah ya shirya namiji da mace daga wato daga abubuwan da ba su sani ba, abin da sun sani da abin da ba su sani ba. In ba ilimi na zamani ba, ai da yawa ma ba san cewa ikiyayi da sauransu da itatuwa da menene suna buƙatar wani abu a ƙara musu sannan su yi amfani ba. To amma an gane Allah ya sanya wannan iska, iskan nan da take yawo nan ta kada ta kada, sai a samu irin waɗannan abubuwa. Allah ne ya kaddara kuma Allah ne ya yi haka. Masha Allah.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Yana daga cikin ayoyin da Allah Ubangiji ya nuna musu kuma ya shirya musu, gashi dare sai mu tsage, wato mu cire rana daga cikinsa. Kannan kuma shi rana a tsage a cire wato abin nan dare a cikinsa. Sai ka ga lokacin da an tafiyar da rana aka bar dare, sai duniya ta yi duhu. Ga sunan sai ka ga suna cikin duhu sosai, baƙaƙirin.
والشمس تجري لمستقر لها.
Hakika ita rana tana gudu, tana gudana zuwa wani wuri ne wanda Allah ya shirya mata, in ta je za ta tsaya sai ta dawo. Wato kullum haka dare da rana ta je nan ta dawo, wato ta je kamar da rana an same ta nan, to dole abin da zai biyo bayan ta dare ne, bayan dare kuma ta fito ita ranar. Haka Allah Ubangiji ya kaddara ake yin haka. Washamsu tajri mustaqarrin laha, tana gudana zuwa wani wuri da Allah shirya mata. Mustaqarrin biyu ne, mustaqarrin ta na kullum, wannan shine abin da muka faɗa, kullum tana fita ta faɗi, ta fita ta faɗi, da safe ta fita, yamma ta faɗi. To faɗuwar ta nan sujada ne take yi ƙarƙashin al'arshu, kamar yadda Abu Zarri radiyallahu anhu ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana masa haka. Yace na kasance ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan faɗuwar rana, sai rana ta faɗi. Sai ya tambaye ni ya ce, ya Abu Zarri, ya Abu Zarr, atadri aina taqru shams? Ka san da inda rana za ta je ta tsaya? Sai ya ce masa, Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzonsa sun fi sani. Yace ai tana tafiya ne har ta je ƙarƙashin al'arsh, ƙarƙashin mulkin Allah, ta yi sujada sannan kuma ta dawo. To wannan sujada irinta mutum haka ba zai iya gane ba, ma'ana dai inda aka Allah ya kaddara in ta isa ta dawo ɗin nan shine wurin sujadarta. Kuma al'arshu an sani shine rufin dukkan halitta, wato gini ne wanda ya rufe dukkan halitta, wato kamar alamar mulkin Allah, ma'ana tana sujada a cikin mulkin Allah sannan ta dawo ta tafi. To inda ya ce lashamsu.
والشمس تجري
لمستقر لها ذلك تقدير العزيز, wannan kaddarar mabuwayi mai masani Allah Tabaraka wa ta'ala kenan.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Wal qamara, wata kuwa Allah Ubangiji ya kaddara masa kwanaki 30 ko 29, wato daidai kuma ya yi kwana 28 ya ɓuya, sannan ko ya bayyana ko kuma kar ya bayyana. Shine Allah a nan yana ce, wal qamara qaddarnahu manazila, wata kuwa Allah Ubangiji ya kaddara shi wato manazil 28, yana kullum yana cikin manzila guda, hatta ada kal urjunil qadim, har a ƙarshe zama kamar ɗan wato reshe ƙarami ko kuma tsohon reshe na itace, na itaciya wanda aka gutsura ko an yanke daga itaciya, haka zai zama siriri ƙarami haka a ƙarshen wata. Wanda cikin an sani hasken ne na gushe, amma shi wata yana nan kamar yadda yake. La shamsu.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار.
Allah Ubangiji da ya kaddara rana ta fito a rana, Wata ya fito a cikin dare. To amma ranan ba ta iya ta riga wata ta ce za ta haɗa ranaku guda biyu tsakaninsu ba dare ba. Haka kuwa shi wata ba shi da iko ce shi ma zai haɗa wato darare guda biyu rana ba ta fito ba. Dole fitanta da fitan shi an kaddara su yadda wannan zai fita bayan shi, wannan kuma zai biyo bayan shi. Haka dai Allah tun da ya kaddara su haka. Wa kullun, kowane ɗaya a cikin su, fi falakin yasbahun, yana cikin hanyarsa, yana iyo cikin hanyar da Allah Ubangiji ya kaddara masa.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
To kamar yadda dai muka faɗa, wani ya yi istihza'i, na karanta wata jarida, ya rubuta yana ce musulmi har yanzu sun yarda wai rana za ta iya ta yi sujada a ƙarƙashin al'arshu. Kuma musulmi ne ba, shi ɗan Masar ne, kuma wai yana ce malami ne, yana ce ba rashin hankali ba, rana tana tafiya tana yawo ne, ina al'arshu, ina kewaya take yi? To sai ya zo kuma yana cewa ai ita ma an bi gaskiya ma ita rana ai a tsaye take, ƙasar ne take juya a bayanta. To duk dai Allah ya bayyana waɗannan, ƙasa tana da juyewa, ranar tana da juyewa, ƙasar tana tafiya, rana tana tafiya, kuma kowannensu yana bin hanyar da Allah ya tsara masa, har ba za su gushe ba suna wannan har sai in kiyama ta tashi. Kuma an sani wato ƙasa tana zagaye a bayan rana cikin shekaru, wato cikin kwanaki 365 da kuma kwata na yini. Wannan an sani, malaman hisabi tuntuni, malaman taurari tuntuni suka faɗa. Sannan kuma ita rana ga ta nan, ita ma tana zagayewa har shekara, tana da manziloli daban-daban, kowace rana tana da inda take fitowa. Kuma a Masar har ma an gina wani gini wanda kullum an sa masa wurare alamu, kullum ta fita akan wata alama haka, in ta zo mafarin shekara sai a ganta ta fito inda bara ta fito kenan. Daga nan an gane ita ma tana zagayowa, wata ma ina zagayowa. To Allah zai taimake mu. Shi wannan mutum da na faɗa kuwa, ƙarshe wani ma ya rubuta masa, ya rubuta littafi a kansa, Mustafa Sadiq Rafi'i ya rubuta littafi a kan shi, ya yi mishi raddi akan wannan magana da ya faɗa na ƙaryata Abi Zarri radiyallahu anhu.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
Wato yana daga cikin ayoyi da Allah yana nuna musu, ya shirya musu jirage irin jirgin Nuhu alaihi salam, suna ɗauka zuri'o'insu a cikinta, suna zirga-zirga, su je nan su je can. To wannan ma'ana ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce a'a, Allah Ubangiji ya halicci jirgin da Nuhu ya kwashe mutane a ciki, kuma Allah ya sanya musu ababen hawa banda jirgin, dawakai da jakuna da dai raƙuma da dai sauran abin da ana amfani da shi wajen hawa, su ne ake nufi. To amma dai ma'ana wadihi shine Allah Ubangiji ya tsirar da su a cikin jirgin da ya ba Nuhu, ko kuma ya umarci Nuhu ya yi gina ta bisa wahayinsa. Daga baya kuma Allah ya fore musu har suna jirage ƙanana waɗanda sun kamaci wancan jirgi, ana zirga-zirga a cikinsu cikin ruwa saboda biyan buƙatan ɗan adam. Wa'annan duk ni'imomi ne Allah ya wa ɗan adam, ya kamata ya gode ma Allah a kansu.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Kuma mun halicci wani daga cikin irin shi, daga cikin abin da ake hawa. Wato in ka ce na jiragen ne kurum ake nufi, to na farkon shine jirgin Nuhu, na saura kuma jiragen da mutane suke yin su, kwale-kwale da sauransu. In kuma ka ce a'a, Allah ya halicci wani abu abun hawa ban da ita jirgin, to haka ne kuwa, kamar raƙumi, ai ana ce masa wato shi wato mai ake ce wato safinatu sahara ko kuma sufunu sahara, ana ce shi ma jirgi ne na sahara. A bisa gaskiya kam raƙuma suna da aiki, dawakai suna da aiki, jakuna suna, alfidirai suna da duk waɗannan abubuwa, sa na shanu, dukkan dai suna da aiki. Ma'ana dai Allah ya yalwata mana, an hau jirgi na Nuhu kuma an hau wayannan abubuwa masu rai. Haka nan kuma Allah Ubangiji ya halittar mana daga wato daga halittansa abin da ya kamaci jirgin Nuhu, shine ƙananan jirage da muke amfani da su. Kana yanzu aka samu kuma manya-manyan jirage wayanda wato banda na Nuhu babu irinsu. To Allah zai taimake mu.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
To wannan ya fassara wato cewa jirage ne ake nufi a cikin aya na farko ɗin nan. Wato Allah Ubangiji ya ɗauko mu a cikin jirgin da Nuhu ya gina. A bayan ta, wato Nuhu ya gina. Haka nan Allah Ubangiji ya sawwaƙe mana, ya koya mana yadda za a yi wasu jirage irin jirgin Nuhu ɗin nan, ana amfani da su wajen hawa. To saboda haka yake wa in nasha nughriqhum wa khalaqna lahum min misli wato safinatu Nuh ma yarkabun, abin da za su hau. Wa in nasha nughriqhum, da mun so da mun nutsar da su a cikin ruwa. To wannan ya nuna shi duk maganar jirage ne ake yi. Fala sarikha lahum, ba su da wani macici wato wanda zai cece su, wala hum yunqazun, su kuma ba abun kubutarwa ba, sai su halaka a cikin ruwan inda ba domin taimakon Allah ba.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Sai dai face rahama ta Allah ne za ta tare su, ta tsirar da su, wa mata'an ila hin, sannan a saboda Allah Ubangiji ya jinkirta musu lokaci kankani na har lokacin wanda aka ɗebe musu ya isa. Shi yasa Allah yana tsirar da su a cikin ruwa su fita bayan sun shiga cikin wa'annan jirage.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Idan an yi musu wa'azi aka ce musu wato ku ji tsoron wato sakayya akan abin da kuka yi na abin da da can kuka yi, wato abin da ya gabata na laifukan da kuka yi da abin da kuma ya biyo bayan shi. Idan an ce musu ku ji tsoron laifukan da kuka aikata a da da kuma waɗanda nan gaba za ku aikata ba don ku samu rahamar Allah, ba za su yarda ba.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Babu wata aya da za ta zo musu daga ayoyin Ubangijinsu, ayoyin karatu ko ayoyin kallo na gani ko kuma ayoyin da hankali yana wato yana mamakin su kamar su mu'ijizozi, ba wata aya da za ta zo musu sai ka same su suna ƙaryata ta, suna kawar da kai da barin binta.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqnahum, idan an ce musu ku yi sadaka daga cikin abin da an arzuta ku da shi, ma'ana ne duk arzikin da yana hannun mutum Allah ne arzuta shi da shi. Idan an ce musu ku yi ciyarwa daga cikin wannan abu da Allah ya baku, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, kafirai sai su ga mu'minai, a nuqim man law sha Allah, ba kun ce Allah ne yana ciyarwa ba, to ya za mu ciyar da su ba, mu bar Allah ciyar da su mana mu gan shi, shi ya ciyar da su. Shin za mu ciyar da wanda in Allah yana so yana, ba kun ce in Allah yana so ya ciyar da zai ciyar da su ba, to mu bari Allah ya ciyar da su. In antum illa fi dalalin mubin, fa ku dai kuna cikin bata, kuna cikin ɗimuwa. Yau ku ce Allah shine yana ciyarwa, yau kuma wata rana ku ce mu mu ciyar da su, mu yi musu sadaka. To wannan ta ya zai yiwu? Wannan duk dai tsananin kafirci da bata shi ke sa su suna wannan kiyasi na banza.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Kuma wasu kuma suna ce musu mata hazal wa'd, yaushe ne tashin kiyama da kullum kun dame mu da shi nan, kiyaman nan da kun dame mu da ita yaushe za ta tashi? In dai kuna da gaskiya ku ga mana takamammen lokaci, ku ce lokaci kaza ne tana tashi mu gani.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ma yanzuruna illa sayhatan wahida, ba sa jira face tsawa ɗaya tak za ta afka a kansu, ta kuzuhum, za ta kama su, ta rufe su, ta rufe kunnayensu, kuma ta ɗebe rayuwarsu, ta kashe su. Wahum Yakhassimun, yakhissimun da yakhassimun. Wato suna lokacin da suna cikin al'adar suna ta jidali da fitun na kasuwanci, ƙara, rage da sauransu, ko kuma cikin dai harkokinsu na saɓani a tsakanin na yau da kullum. To suna cikin shagalinsu na rayuwarsu ta duniya na yau da kullum, sai tsawar ta zo lokacin ba kowa yana da iliminta, wato ba zato ba tsammani sai kiyaman ta tashi, sai Israfilu ya busa ƙaho, a cikin busawar kuma mutane duk su mutu.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Ba za su iya su yi wasici ba, kuma ba za su iya su koma ga iyayensu ba, wato ba sa iya yin wani abu. Fala yastati'una, to ba za su iya su yi wasici ba, wala ila ahlihim yarji'un. In kana kasuwa ko kana wurin shayar da dabbobi ko kuma kana gona, to ba dawowa gida kuma shikenan. In kiyama ta tashi, mutum inda yake zai wuce. Saboda haka ya kamata ka kasance cikin tanadinka kullum. Ko za ka yi bacci, manzo Allah ya yi mana wasiki, lokacin da za ka zo ka kwanta ka yi bacci ma ka faɗi kalmar shahada, watakila ita ce ta zama ƙarshen maganarka. In ka tashi kuma a cikin harkarka, kar ka manta da Allah, kar ka manta da mutuwa. Kullum mutuwa tana zuciya. Muddin mutuwar nan baka manta da shi ba, to ba za ka gaji wajen tanada guzuri na bayan ta ba, bayan mutuwa. Shine yasa mutum kullum ya tuna da mutuwa, ya tuna cewa duniyar nan ba gidan dawwama ba ne, gida ne inda mutane an kawo su hutu, za su yi su wuce. To sai wato saboda haka a tanadi batun wato guzurin wucewa. Allah ya taimake mu. Masha Allah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا ودعاءنا، وتقبل تسبيحنا وتكبيرنا وتحميدنا يا رب العالمين. اللهم أقبل علينا بفضلك وجودك وكرمك في هذا الشهر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.